To a nan kuma za ku ji wata babbar kotu da ke zamanta a Abuja ta gargaɗi gwamnatin zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf da ta dakata da ruguze-ruguzen da take yi a jihar Kano. Tun bayan dai wannan ruguze-ruguzau ɗin da Injiniya Abba Kabir Yusuf yake ta yi a jihar Kano, wannan ruguze-ruguzau ɗin ya kai cewa har ana rurrushe gidaje da kuma filayen mutane wa'anda suka siya a hannun gwamnati. Har ta kai cewa yanzu ana rushe gidajen mayuka. Ka biyo mu har izuwa ƙarshen wannan bidiyo domin sama ɗan kaɗan daga cikin wannan zaman kotun da aka yi. Ka biyo mu domin jin yadda ta kaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sannunmu da jimirin sake kasancewa a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Idan wannan shine farkon shigowarki ko shigowarka wannan tasha tamu na farko, danna subscribing kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin hakan shine zai baka damar isa ga sababbin bidiyoyinmu akai-akai a duk inda kake a faɗin Najeriya da duniya ma baki ɗaya. Mun gode. A nan ne kuma, a yau ne kuma za ku ji wata babbar kotu da ke zamanta a Abuja ta gargaɗi gwamnatin Abba Gida Gida da ta dakata da wannan ruguze-ruguzau ɗin da take ta yi a jihar Kano. Tun bayan dai ruguze-ruguzau ɗin da Abba Gida Gida yake yi a jihar Kano, har yanzu babu wani abu da aka tsinana wa jihar Kano in banda rushe-rushe, inda mutane suke cewa an kassara mutane da dama da talauta mutane da dama da kuma mutane za su koma ɓarayi kwanan nan a jihar Kano, kuma ya talauta tattalin arzikin jihar Kano, inda a ko'ina an san jihar Kano jihar kasuwanci ce, amma ana ta rushe inda ake kasuwancin. Wannan babbar kotu ta yi nazari akan wannan rushe-rushen da yake ta yi, ana tunanin wani babban ne ya maka shi a babbar kotun.